Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda zanga-zanga karo na biyu ta sake barkewa a ƙasar ta Najeriya. A daidai lokacin da ƙasar ta Najeriya ke murnan cika shekaru 64 da samun 'yancin kai, amma kuma wasu 'yan ƙasar da dama sun bayyana kan cewa babu wani 'yancin kai da aka samu, gwara ma da ƙasar tana hannun Turawan mulkin mallaka ne ma da abin sai ya fi armashi, domin dai da ƙasar ta dawo hannun baƙaƙen fata ba abin da ƙasar ta samu face koma baya. Hakan ne dai yasa dubbannin matasa suka yi amfani da ranar da ƙasar ta Najeriya take murnar samun 'yanci na 1 Oktoba a duk shekara, suka yi amfani da wannan damar domin nuna kin jinin gwamnati da kuma halin kunci da tsadar rayuwa da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin mulkin Bola Ahmed Tinubu ta jefa su a ciki. Hakan ne dai sa matasa da dama suka fito suna gudanar da zanga-zanga sassan ƙasar ta Najeriya kan tsadar rayuwa, wasu kuma suna kira akan cewa tabbas dole fa sai an sake zama a Najeriya, wasu kuma suna kira akan cewa kamata a sake zaɓe ba ma sai an kai lokacin ba, inda kuma matasa da dama wasu su kuma suna kira da a buɗe boyojin ƙasar, wasu kuma suna magana a dawo da tallafin man fetur. Haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan sanda kuma su ƙara tarwatsa wasu masu zanga-zangan a sassan ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai a babban birnin tarayyar ƙasar wato Abuja da kuma Lagos. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin jawabin da shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan ƙasa akan muhimman abubuwa da kuma wasu abubuwa da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya 'yan ƙasa kan cewa tabbas ya haƙuri, domin gwamnatin sa tana iya bakin ƙoƙarinta har da taɓo irin nasarori da suka samu a gurin kashe 'yan tada ƙayan baya ƙalla sama da 'yan tada ƙayan baya 300 a cikin shekara ɗaya, da kuma taɓo irin ɓangarori na ayyuka da suka yi, wanda ya ƙara nuna 'yan Najeriya tabbas akan cewa su ci gaba da haƙuri. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda Tinubu ya bayyana kan cewa za a shirya taro na kwanaki 30 wanda za a gudanar da matasa domin tafiya tare da matasa a cikin gwamnatin. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Amma sai dai kuma duk da a cikin irin kalaman Tinubun babu gefen fa da ya taɓa kan cewa ko za a iya rage farashin man fetur ko kuma a'a za a iya buɗe bodan ƙasar ta Najeriya. Su dai ma zanga-zanga abin da suke buƙata daban, abin da shugaban ƙasar ta Najeriya ke faɗi daban. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. A yau ne dai 1 Oktoba ƙasar ta Najeriya da yake cika murnan cika shekaru 64 da samun 'yancin kai. A daidai lokacin da ake sa ran ganin wasu 'yan ƙasan daga Najeriya za su gudanar da murnar 'yancin kai, sai kuma a ga saɓanin haka yayin da wasu da dama dai suka fito suka fara gudanar da zanga-zanga akan halin kunci da kuma tsadar rayuwa da suke fama da ita, har suke martani akan cewa babu wani 'yanci da ake fama da ita ƙasar face sai zalunci. Masu zanga-zangar sun taru a yankin Utako na Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya, suna daga tutar ƙasar da kwalaye masu ɗauke da saƙonni irin su a kawo ƙarshen rashin iya mulki, da a ƙyale 'yan Najeriya mazauna ƙetare su riƙa zaɓe, da kawo ƙarshen tsadar rayuwa. Kamar da yadda mutane da dama da kan titunan Abuja suke ɗau kwalaye da kuma kalamai kala-kala da kira kuma dawo da farashin man fetur a 195 domin an sami farashin man fetur a haka, da dai irin saƙonni da dama da matasan suke yi. Sai dai kuma jami'an tsaron 'yan sanda sun harba yaƙi mai sa hawaye akan masu zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa ta Fearless in October a biranen Abuja da kuma Lagos. Masu zanga-zangar sun taru a yankin Utako na Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, suna daga tutar ƙasar da kwalaye masu ɗauke da saƙonni irin su a kawo ƙarshen rashin iya mulki, waɗanda dai matasan sun fa tunanin cewa tabbas fa jam'iyyar APC kwata-kwata ma kamar bata ma iya mulki ba, kuma kazalika bata ma san inda ta dosa ba. An yaya tabbatar zanga-zangar ranar 1 ga watan Oktoba ta bana mai taken Fearless in October, watanni 2 bayan wacce ta gudana a watan Agusta mai taken End Bad Governance a kafafen sada zumunta. Dukkanin zanga-zangar biyu sun yi kama da manufa, kasancewar fusatattun matasa ke fafutukar ganin an dawo da tallafin man fetur tare da janye ƙarin kuɗin lantarki da kuma buɗe bodojin ƙasar. Farashin makamashi ya ninka fiye da sau uku tun bayan da Tinubu ya karɓi ragamar mulkin Najeriya a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. Farashin litar man fetur ta tashi daga naira 200 zuwa fiye da naira 1000, yayin da kuɗin lantarki ya rubanya sau huɗu, inda ya yi mummunan tasiri akan ɓangaren masana'antu da kuma tattalin arzikin Najeriya. A jawabinsa yayin bikin murnar zagayowar ranar 'yancin kan Najeriya karo na 64, Tinubu ya roƙi 'yan Najeriya su ƙara haƙuri tare da bashi ƙarin lokaci, inda ya ce gwamnatinsa na sake nazarin manufofin tattalin arzikinta domin kyautata rayuwar 'yan Najeriya.
Da dai kuma mutane da dama gani suke fa kawai ai Tinubu ya ma rena 'yan Najeriya hankali ne, domin me yasa a wancan lokaci da aka fito aka yi zanga-zangar, maimakon a rage kuɗin farashin mai, kwasam kuma sai aka ji an ƙara farashin kuɗin man fetur, wanda hakan ne dai 'yan Najeriya da dama suka fara tunanin cewa kamar fa jam'iyyar APC ba fa al'ummar ƙasar ba ne a gabansu. Shugaban Najeriya dai Bola Ahmed Tinubu ya ce ya dukufa wajen lalubo hanyoyin kyautata rayuwar 'yan ƙasa domin rage musu raɗaɗi da suke ciki. Cikin jawabinsa na ranar 'yanci a ranar Talata, shugaban ya zayyana wasu daga cikin nasarori da gwamnatinsa ta jam'iyyar APC ta samu cikin wata 16, cikin irin abubuwan da ya taɓo har da batun tsadar rayuwa, inda ya ce gwamnatinsa na sanar da wahalar da 'yan Najeriya ke sha. Kazalika ya bayyana nasarorin da ya ce suna samu kan yaƙi da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da 'yan fashin daji. Don hawarsa mulki a shekara da ta wuce, shugaba Bola Tinubu ya janye tallafin man fetur da kuma karyar da darajar naira, abin da ya janyo tsadar rayuwa kuma tashin goron zabi da farashin abubuwa na yau da kullum da suka sa 'yan ƙasan da dama suka fusata. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka ja hankali a yau bayan bikin har da zanga-zangar tsadar rayuwa da wasu matasa suka yi a wasu biranen ƙasar. Yayin jawabin nasa, Tinubu ya ce, "Ina sane da ƙalubalen da akasarinku suke shafa da su a irin wannan lokaci." A cewarsa, gwamnatinmu na sane cewa da yawanku na fama da hauhawar farashi da kuma neman aikin yi. Ina tabbatar muku an ji kokenku. A wani gefe kuma, Tinubu ya bayyana aniyarsa ta shirya taron matasa na ƙasa kuma na kwana 30 da zimmar inganta makomar ƙasa. Jagoranmu a yanzu yana damfare da tunanin makomar da muke son gadarwa jikokinmu, kuma muna sane cewa ba zai yiwu gina rayuwarsu ta gaba ba ba tare da su a cikin aikin ba. A saboda haka ne nake farin cikin sanar da ku wani taron ƙasa na matasa. Taron zai taɓo muhimman batutuwa kuma ya baiwa matasanmu damar saka hannu wajen gina ƙasa. Taron na kwana 30 zai haɗa kan matasa na ƙasa baki ɗaya domin lalubo mafita game da batutuwa kamar ilimi da aikin yi da ƙirƙira da tsaro da kuma adalci a zamantakewa. Tinubu ya ƙara da cewa game da matsalar tsaro kuma, shugaban ya ce sun yi nasarar kashe mayaƙan 'yan Boko Haramun da 'yan fashin daji manya-manyan su akalla kusan mutum 300 a cikin shekara ɗaya tak da ya karɓi ragamancin ƙasar. Ya ce tabbas wannan ma ba ƙaramin nasara ba ne, kuma kazalika tabbas ma wannan abu ne wanda ya kamata a jinjina. A ɓangaren tsaro, ina farin cikin sanar da ku cewa gwamnatinmu na samun nasara. Aniyarmu ita ce kawo ƙarshen barazanar Boko Haramun da 'yan fashin daji, 'yan bindiga da garkuwa da mutane da dukkan wani nau'in tayar da fitina a Najeriya. Karo na ƙarshe da na bincika, 'yan Boko Haramun da kwamandojin 'yan fashin sama da 300 dakarunmu suka kashe a arewa maso gabas da arewa maso yamma da wasu sassan ƙasar nan. Aukuwar bala'o'i na cikin batutuwan da Bola Ahmed Tinubu ya taɓo, musamman ma dai ambaliyar ruwa. Ya ce bayan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai ziyara Maiduguri, ni ma na je domin na tabbatar wa mutane cewa wannan gwamnati tana tare da mutane a cikin halin matsi. Yayin zaman majalisar zartarwa da ya gabata, mun amince da kafa asusun rage raɗaɗin bala'o'in domin jawo 'yan kasuwa su tallafa wajen kai agaji cikin sauri. Gwamnatinmu ta kuma ba da umarnin yin gwaji kan dukkan madatsun ruwa a ƙasa baki ɗaya domin gujewa bala'o'i a gaba. Da yake magana kan tattalin arziki, Tinubu ya ce matakan da babban bankin CBN ke ɗauka sun kawo daidaito a harkokin canjin kuɗi, yana mai cewa ya sa suka biya basuka da kuma ƙara yawan kuɗin da ke cikin asusun Najeriya na ƙasashen waje. Tinubu ya ce mun gaji sama da biliyan 33 a cikin wata 16 da suka wuce. Tun daga lokacin mun biya bashin musayar kuɗi na dala biliyan 7 da muka gada, mun biya bashin CBN Ways and Means na sama da naira tiriliyan 30. Duk da haka, mun yi ƙoƙari wajen ƙara yawan kuɗin da ke cikin asusun Najeriya na ƙasar waje zuwa dala biliyan 37. Za mu ci gaba da ƙoƙarin ganin mun sauke nauyin da ke kanmu. Wannan dai su ne dai kaɗan daga cikin irin jawabin da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, kaɗan daga ciki kenan inda ya yi wa 'yan ƙasa a daidai lokacin da fusatattun matasa ke ci gaba da kiranye-kiranye akan halin kunci da kuma halin tashin hankali da suke ciki a ƙasar ta Najeriya. Da dai har ya sa matasan da suka fara zanga-zanga yayin da wannan rana ta 1 October ake bikin cikan Najeriya shekaru 64 samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. Wasu ƙungiyoyin fararen hula ƙasar sun yi kira da gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa domin nuna adawa da manufofin gwamnatin shugaba Tinubu kan tattalin arziki da ƙarin farashin man fetur, wanda su ne jigo wajen jefa 'yan ƙasar cikin halin matsin rayuwa. Wanda kuma 'yan ƙasa sun bayyana kan cewa su fa tabbas ya zama musu dole a biya musu bukatun nasu, domin fa har yanzu dai sun gagari fahimtar irin yadda ake tafiyar da mulkin ƙasar. Don haka ya zama dole Ya zama dole a gudanar da abubuwan da suka kamata a yi wa 'yan ƙasa, a yi wa 'yan ƙasa abubuwan da ya kamata su gani, musamman ma dai idan aka yi waiwaye da irin abubuwan da jagorori na Najeriya suka aiwatar, musamman ma dai tsoffin shugabanni. Idan muka kamo su Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, wanda ya yi mulki a Yuni ta 1910 zuwa Janairu 15 ga 1964. An haifi Sir Ahmadu Bello a garin Raba na jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. Sardauna ɗaya daga cikin jagororin Najeriya da suka yi fice a duniya. Ahmadu Bello ya riƙe sarautar Sardaunan Sokoto kuma ya jagoranci jam'iyyar Northern People Congress (NPC), inda ya mamaye harkar siyasar ƙasar a jamhuriya ta ɗaya. Sir Ahmadu Bello ya yi fafutuka wajen nema wa Najeriya 'yanci, inda bayan dawowarsa daga wani balaguro da ya yi zuwa Birtaniya aka naɗa shi a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar lardin Sokoto. Hoton Sardauna na kan kuɗin Najeriya na naira 200. Wasu daga cikin abubuwa da ake tunawa da Sardauna sun haɗa da Jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria, wadda aka sanya mata sunansa, da kuma rawar da ya taka wajen ci gaban arewacin ƙasar. Sai kuma Chief Anthony Enahoro. Chief Anthony Imoso Enahoro na ɗaya daga cikin fitattun 'yan gwagwarmayar ƙin jinin mulkin mallaka kuma mai rajin kafa dimokuraɗiyya. Mr. Enahoro ya zama editan jaridar Southern Nigeria Defender ta Nnamdi Azikiwe, inda ya zama editan jarida mafi ƙarancin shekaru a Najeriya. Enahoro ne mutum na farko da ya fara miƙa buƙatar neman 'yancin kan Najeriya a 1953, haka ne yasa ake yi masa laƙabi da Uban Najeriya. Sai kuma Olayinka Herbert Samuel Heelas Badmus ya kasance ɗan kishin ƙasa, ɗan siyasa, injiniya mai ilimin tsara gine-gine, kuma ɗan jarida ne kuma mawaƙi. Kazalika dai akwai mutane da dama dai irin su Nnamdi Azikiwe da su Funmilayo Ransome Kuti da su ce Obafemi Awolowo da dai su irin Tafawa Balewa, wanda dai suka gudanar da 'yanci da kuma gaskiya da riƙon amana da kuma son ganin arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma Najeriya karan kanta ta ci gaba. 'Yan ƙasa dai suna kira akan cewa kamata shugabannin yanzu su yi koyi da abubuwan da magabata suka bari, ba wai su ringa shigo da wani sabon tsari su ringa kwashe kuɗaɗen al'umma suna zuwa suna ciyar da iyalansu tare kuma da kai iyalansu ƙasashen waje, su bar talakawa da al'umma a cikin garari ba.